Su zaɓi Tinubu, su zaɓi Tinubu, su gwada Tinubu. Ba ka yanke ƙauna sai ba ka san gaibu ba. Kai zaton alheri kuma zannu lil mu'min khairan. Tinubu musulmi ne na gaske. Tinubu mutumin kirki ne. Tinubu dattijo ne mai hankali. Tinubu mai arziki ne wanda ba sata ya zo yi ta kuɗi ba. Tinubu ya zo ya raya al'ummar Najeriya da Najeriya gabaki ɗaya. Ina kiran al'ummar jihar Kano ta zaɓi Tinubu, ta sa Tinubu a gaba. Tinubu insha Allahu zai fitar da mu ga gaci da ƙarfin ikon Allah. Ina roƙonka ya Ubangijin rahama, Ubangijin tausayi, ka ba wa Tinubu nasara. Allah ka sa Tinubu wannan lokacinsa ne na zama shugaban ƙasar Najeriya. Kuma Allah ka ba shi damar da baka taɓa ba wani shugaban ƙasa ba wurin gina Najeriya da magance matsalolin Najeriya. Allah ka sa ta hanyar Tinubu matsalolin Najeriya da kukan da ake, Allah ka sa ya huce. Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ka haɗa kan Najeriya lafiya. Allah ka taimaki Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Allah ka saka mai da alheri. Ya Ubangiji, Ganduje da ya sadaukar da kujerarsa ya miƙa ta ba tare da tunanin zai samu wata ko bai samu ba. Allah ka bashi kujerar da tafi wadda ya miƙa. Allah ka bashi farin ciki mai ƙarfi da iko mai ƙarfi. Allah ka sa Ganduje zama su ne masu faɗa a ji a Najeriya. Allah ka sa Ganduje su za su juya Najeriya. Allah ka sa in ka ba su su juya Najeriya. Allah ka sa da mu za a yi. Allah mu ma ka sa da mu za a juya Najeriya. Allah ka sa da mu za a juya Kano. Allah Gawuna da Murtala Garo, ya Ubangiji ka ba su Kano. Allah ka ba Gawuna mulkin Kano. Ka ba su ya Ubangiji, ka sa Gawuna ya zama gwamnan jihar Kano ba ta da kowace hala ba. Idan Gawuna ya zama Allah, Allah ka sa da mu zai yi. Allah dan girman ka samu ma da mu zai, muna raye muna cikin mutunci da karamci da ƙauna. Allah sa zaman mulki ya zama alheri ga al'ummar Najeriya gaba.
To alhamdulillah masu.